Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau mun zo muku da sabon karatu na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na biyu, wanda idan kuka lissafa za ku ga ya kama karatu na tara kenan a cikin littafin Magajin Wilberforce littafi na biyu, wanda ni mawallafi na wannan littafi nake karanto muku. A karatu na baya, idan mai saurare bai manta ba, mun tsaya inda ran Ahmad ya ɓaci kuma tuni ya yanke shawarar nutsar da wannan jirgin 'yan fashi mai suna Gashin Balbela. Ya dubi sadaukin da ke ƙoƙarin kashe saurayin, ya kirawo ɗaya daga cikin kalaman izzarsa, sanyin babban sihiri. Nan take ƙanƙarar ruwan toka ta haɗiye sadaukin. Ahmad ya nuna shi da ɗan yatsa, lamarin da ya sa ƙanƙarar ta tamke shi tamau kamar za ta fasa ƙasusuwansa. Kankace mai wannan ya faɗi ƙasa sumamme. Ahmad ya dubi kyaftin ɗin Gashin Balbela ya ce, "Idan kana so ka tsira da ranka, to ka koma inda ka fito, amma ka yi sani a nan za ka bar wannan jirgin naka." A nan muka tsaya, a yanzu ko za mu ɗora. Babi na 92 a cikin jerin babuka wannan littafi mai suna Micro Inara, wanda kuma ya kama karatu na takwas, karatu na tara a jerin karatuttukan littafi na biyu na Magajin Wilberforce. Ahmad bai tsaya jiran amsa 'yan fashin da ke cikin jirgin Gashin Balbela ba, ya wuce zuwa wannan saurayi, ya rusa akwatin ƙanƙarar da ya rufe shi, sannan ya juya zuwa jirgin da ke gabansa. Kyaftin ɗin cikin jirgin, wanda 'yan daƙiƙu kaɗan da suka wuce shine ya ba da umarnin a kashe wannan saurayi saboda ya taɓa masa jirgi, shine ya fara yin tsalle ya afka cikin ruwa kafin daga bisani sauran 'yan fashin su bi shi. Lallai duk wanda ya rayu a wannan zamani ya san menene sanyin babban sihiri. Babu ko tantama akwai rata izza mai yawan gaske tsakanin wannan mutumi da yake iya sarrafa sanyin babban sihiri da kuma wanda bai iya ba. Ahmad ya yi ajiyar zuciya sannan ya juya zuwa Kyaftin Bisayya. A lokacin ne ya gane cewa dukkan mutanen da ke cikin jirgin kallonsa kawai suke kamar wanda suka ga wani mala'ika. Kowa ƙoƙari yake ya san wane ne shi. Kasancewa Ahmad yana iya sarrafa sanyin babban sihiri, hakan na nuna ya kai aƙalla izza shekaru 1000 kenan. Wanda hakan ke nuna Ahmad ya fito daga ɗaya daga cikin manyan daulolin nan biyar na ƙasa bakwai. Domin kuwa ba wai abu ne mai sauƙi ba ka samu wanda shekarun izzarsa suka kai 1000, saboda duk hanyoyin da ake iya samun izzar da ta kai 1000 hanyoyi ne wanda zai yi matuƙar wuya wanda baya cikin wannan manyan dauloli ya samu. Ko da isa Ahmad sai ya tarar Bisayya yana kakarin mutuwa, inda yana ganinsa ya yi masa magana cikin jini na fita daga bakinsa. "Ka yi min abu guda ɗaya, ba dan na isa ba," in ji Kyaftin Bisayya. Ahmad ya riƙe hannunsa cikin tausayi, bai san mai Bisayya zai ce ba, amma kawai ya gyaɗa kai. Bisayya ya ɗaga ɗan yatsa da ƙyar ya yi nuni zuwa wannan jarumin saurayi ya ce, "Ka kula min da ɗana." Ahmad na jin haka ya zare ido cikin mamaki da al'ajabi. Tun farko dai ba shi da masaniyar Bisayya na da ɗa, sannan kuma shi kansa wahalhalun kansa sun masa yawa, ballantana a ce ya kula da wani. To amma a halin da Bisayya ke ciki na gab da mutuwa, babu yadda zai iya ce masa a'a. Daɗin daɗa, kafin Ahmad ya gama tunani ya ji kakarin mutuwar da Bisayya ke yi ya ƙaru, kafin daga bisani ya faɗi matacce. Ahmad na ganin Bisayya ya mutu ya canza shawara, ya yi tsalle ya faɗa cikin ruwan. Ya bi wannan 'yan fashi cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya dawo da su a ɗaure cikin igiya. Wannan saurayi na zaune a gefen Bisayya yana hawaye, sauran ma'aikatan cikin jirgin duk kuka suke. Kana gani ka san sun ji daɗin aiki da Bisayya. Duniya budurwar wawa, yanzu kake da rai in an jima babu. Waye zai taɓa tsammanin Bisayya wanda ke da cikakkiyar lafiya 'yan daƙiƙu da suka wuce zai faɗi matacce a yanzu? Su kuwa sauran fasinjojin ke kwance a suma sun fara farkawa. Abu na farko da suka iske shine gawar Kyaftin Bisayya. Nan take Ahmad ya sa aka rataye igiya a wuyan dukkan 'yan fashin 17, sannan ya dubi wannan saurayi ya fara magana yana mai cewa, Wanda ya kashe wani shi ma kashe shi za a yi. Idan kana so ga igiya." Ahmad ya miƙa saurayin igiyar da ke hannunsa wadda ana janta za ta ƙarasa rataye 'yan fashi. Babu wani kokonto wannan saurayi ya miƙe ya nufi inda Ahmad yake ya karɓi igiyar da ke hannunsa. Idanun wannan 'yan fashi suka zazzaro cikin tsoro, sun san cewa rayuwarsu na gab da ƙarewa. Wasu daga cikinsu suka fara roƙon yafiya, wasu kuma suna jiƙa wandonsu da fitsari.
Wannan saurayi ya ja igiyar ya rataye su ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da dama daga cikin fasinjojin kasa kallo suka koma cikin jirgin. Amma Ahmad da wannan saurayi da ma'aikatan jirgin shida na tsaye suna kallo har 'yan fashin suka gama harɗe-harɗensu suka mutu. Ahmad ya jefa gawarwakin cikin ruwa sannan ya ba da umarnin a yi wa Bisayya wanka. Bayan Ahmad ya tambayi ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgin akan al'adun ƙabilar da Bisayya ya fito daga ciki ta fannin binne mamaci, sai ya fuskanci cewa ƙonawa suke sannan su jefa a cikin ruwa. Ahmad ya tambayi saurayin idan akwai abin da yake buƙata ko kuma wani canji da yake so a yi wajen binne mahaifin nasa. Saurayin ya amsa da a'a. Sun samu dukiya mai yawa a cikin jirgin 'yan fashin gashin balbela, wanda hakan ke nuna ba ƙananan 'yan fashi ba ne a ciki. Daga ƙarshe suka zaɓi su ci gaba da tafiya a cikin jirginsu domin girmamawa ga Bisayya. Kwanaki 3 aka yi ana jimami a cikin jirgin fataken dare kafin Ahmad ya samu damar tara kowa ya fara yi musu bayani cikin tattausan murya mai cike da kwarjini. Marigayi Kyaftin Bisayya shine wanda ya ceto ni daga cikin ruwa ya kuma yi min maganin ciwukana a lokacin da ban san ni ba. A lokacin rayuwarsa ya kasance jarumi ne mara tsoro, domin kuwa bai ji tsoron komai ba a lokacin da yake ceto ni. Lallai ba zan taɓa mantawa da abin da ya yi min ba. Kowa da lokacinsa, lokacin ɗan uwanmu Bisayya ya yi, babu wani wanda zai iya hanawa. Amma na yi muku alƙawarin zan kare wannan jirgi daga nan har zuwa sanda za mu isa daular Sisiya. Ahmad ya ɗan yi shiru na ɗan lokaci kafin ya wuce zuwa ɗakinsa yana tunani akan wasiyar da Bisayya ya bar masa ta ya kulan masa da ɗansa. Tsawon kwanakin 3 bai ce wa ɗan komai ba, domin bai san mai zai ce masa ba, bai san mai ake buƙata daga gare shi ba. A rana ta shida saurayin ya gabato zuwa ɗakin Ahmad. Sunana Micro Inara, saurayin ya ce. Asalinmu 'yan daular Micro Noma da ni, amma da ni da mahaifina mun zaɓi zama a daular Sisiya. Idan ka yarda zan bi ka na koyi al'amuran izza daga gare ka na ɗan lokaci kafin mu rabu. Ahmad ya ja dogon numfashi sannan bayan ɗan tunani ya amince. Koyar da al'amuran izza abu ne mai tsada wanda sai an je manyan makarantu na manyan dauloli kafin a koya. Amma idan kana da babban ma'aboci izza wanda zai koya maka, ba sai ka je ba. Kamar shi ma Ahmad kakansa ne ya koyar da shi. Koya wannan saurayi ba wani abu ba ne kuma zai sa Ahmad ya biya bashin ceto shi da Bisayya ya yi. Sabida haka Ahmad ya amince. Na amince zan koya maka al'amuran izza, amma a halin yanzu ina kan hanyata ta zuwa daular Sisiya domin sama wa mahaifiyata lafiya. Ban san yadda tafiyar za ta kasance ba, kuma abubuwa za su iya rincaɓewa. Ba zan iya gaya maka ko ni waye ba, amma ni mutum ne wanda ke da kuɗi a kansa. Bi na zai zamo maka hatsari. Abu na ƙarshe, idan za ka bi ni sai dai ka haƙura da sana'arka ta tuƙa jirgi, domin ka ga ni dai ba a ruwa nake yawo ba. Saurayin ya yi murmushin takaici tare da zubewa a kan gwiwoyinsa yana cewa, na san haƙiƙanin ko kai waye Ahmad Wilberforce, kuma a kowane lokaci zan iya dawowa sana'ar tuƙa jirgi bayan na gama koyon al'amuran izza. Koyon al'amuran izza shine abin da rayuwa take buƙata a yanzu. Babu wanda na zarga da mutuwar babana sai rashin ƙarfin izzata. In dai za ka koya min al'amuran izza, zan bi ka ko ina ne a duniya. Wannan kenan abin da ya faru tsakanin Ahmad da ɗan shugaban wannan jirgi mai suna Captain Bisayya, wato Micro Inara. Ragowar kwanakin da Ahmad ya yi a cikin wannan jirgi bai ji daɗinsa ba sosai, domin kuwa kowa idan ya gan shi kaucewa yake tamkar yana tsoron kada ya ɓata masa rai. Tun yana damuwa har ya daina. Shi kuwa Micro Inara kullum a ƙofar ɗakin Ahmad ya dawo kwana. A cewarsa ɗalibi kullum yana tare da malaminsa. Babu yadda Ahmad bai yi ba, amma Inara bai daina kwana a nan ba. Hatta ma'aikatan jirgin duk abin da za su yi sai sun nemi izini wajen Ahmad. A sati na huɗu suka iso daular Sisiya, ɗaya daga cikin manyan dauloli shida da ke faɗin duniya a wannan zamani. Ahmad ya yi farin ciki sosai da faruwa hakan, domin ko ba komai ya ƙara kusantar matakin sama wa mahaifiyarsa lafiya. Yana ji a ransa cewa wannan shine karo na ƙarshe da zai fita neman mata lafiya, domin ko a wannan lokaci zai samu abin da yake nema kuma ba zai ƙara bari ta faɗa cikin rashin lafiya ba, ko da sama da ƙasa za ta haɗe. Sannan a hankali jirgin fataken dare ya sauka a gaɓar doron ƙasa na huɗu sashen arewa, inda a nan daular Sisiya take.
Gaɓar jirgin a cike take da 'yan kasuwa da kuma iyalan fasinjojin da suka zo taryarsu. Cikin ƙanƙanin lokaci fasinjojin kuwa kowa ya sallama da juna, sannan suka gode wa Ahmad kafin kowa ya kama gabansa. Tuni daman Inara ya sallami dukkan ma'aikatan jirgin ya biya su haƙƙinsu saboda baya sa ran ƙara tafiya a kowane lokaci nan kusa. Ko da kuwa kowa ya ɓace aka bar Ahmad da Inara, sai Inara ya nemi izinin zuwa ya ba da ajiyar jirgin fataken dare har zuwa lokacin da zai dawo kan ciniki. Ahmad ya amince kuma ya bayyana masa wajen da za su haɗu bayan ya gama. A lokacin da suka iso gaɓar, rana na tsakiya, amma kafin Inara ya hattama komai sai da rana ta kai faɗuwa. A lokacin ya iske Ahmad a ɗaya daga cikin gidajen kwana na wannan gaɓa. Ahmad na zaune yana tattara bayanai akan wannan daula ta Sisiya, dama abin da ya zo yi kenan. Inara na bayyana Ahmad ya tashi suka kama hanya zuwa cikin garin. Ahmad ya dubi Inara ya ce, da fatan ka gama komai. Inara ya gyaɗa kai, eh na gama ya shugabana. Na samu wanda zai ajiye min jirgin fataken dare har zuwa sanda zan dawo. To ya yi kyau, Ahmad ya ce. Daga bincike na da na yi, na gano cewa wannan daula na da adadin mutane miliyan 500 zuwa 600. Wannan mutane sun rarraba a tsakanin garuruwa 29 da babban birnin guda ɗaya wanda ake kira da Jekis. Kowane ɗaya daga cikin wannan garuruwa 29 na da sarki, amma dukkan wannan sarakai suna ƙarƙashin babban sarkin da ke mulki a babban birnin tarayya na Jekis, wanda ba wani ba ne illa Bihanzin mai dawwamammen sara. Daga nan zuwa can tafiyar watanni 6 ce, amma ina da siyartaccen doki na mai suna Ubaru wanda zai taƙaice mana wannan tafiya. Ahmad na zuwa nan a zancensa ya hahhanga ya tabbatar babu wanda ke kallon su, sannan ya sha kwanar wani layi mai duhu ya buɗe ƙofar zobensa ya ɗauko Ubaru. Inara na cikin mamakin wannan zobe na Ahmad ya ji muryar Ahmad na masa bayani. Saboda tsananin gudun wannan doki jama'a ba sa ganin sa yayin da yake tafiya. Ina ganin ba matsala mu yi amfani da shi mu isa babban birnin. Ahmad da Inara suka hau dokin sannan suka ɗau hanya. Da tsakar dare suka isa birnin Jekis, wanda hakan ke nuna Ubari ya taƙaice tafiyar wata 6 a cikin awanni kaɗan. Babban abin da ya ba wa Inara mamaki shine yadda yake iya ganin mutane da garuruwan da suke wucewa, amma mutane ba sa ganinsa. Haka na kuma duk wannan azabar gudu iska ba ta damunsu. Lallai Ubaru doki ne mai yawan sihiri. Inara ya dubi Ahmad ya ce, a yanzu sun rufe ƙofa sai dai mu jira zuwa asuba. Ahmad ya amince suka samu gindin wata bishiya suka fake har zuwa safiya. Abin mamaki har yanzu 'ya'yan itacen da Nostalgia ta ban masa suna nan ba su lalace ba. Saboda haka Ahmad ya fito da su suka ci suka hani'a. Da safe suka nufi ƙofar wannan babban birni mai suna Jekis. Duk da sakamakon sai da suka tarar da layin mutane a bakin ƙofar wanda suka kwana a tafe. Wani tafkeken bango ne iyakacin ganinka ya kewaye garin, duk wanda zai wuce sai ya nuna shaidar ɗan ƙasa ta Sisiya da kuma harajin Airid 50 ko 100 idan baka da shaida. A wannan lokaci Ahmad ya tuno ba shi da ko sisi duk da akwai naira miliyan 1.5 a kansa. Ko da Inara ya fuskanci halin da Ahmad ke ciki sai ya fito da Airid 150 ya riƙe a hannunsa. Kallonsa kawai Ahmad ya yi tare da yin murmushin godiya. Sannan a hankali layi ya fara raguwa, saura mutum 13 a gabansu. A wannan lokaci ne Ahmad ya hango wasu samari guda biyu a gabansa. Tsakaninsu da su mutum 10 ne kawai. Ɗaya daga ciki yana da ƙiba, ɗaya kuma siriri ne kuma yana ɗauke da takobi. Dukkaninsu sun saka hirami sun nannaɗe fuskarsu, amma Ahmad yana ji lallai ya san su, amma babu dama ya sauka daga layi ya isa gare su. Saboda haka sai ya rufe ido ya gane yanayin izzarsu. Bayan wannan samari sun wuce layi ya iso kansa Ahmad. Masu gadi 20 ne a bakin ƙofar, rabi riƙe da makamai rabi kuma suna ƙirga kuɗi. Dukkansu suna sanye da kaya yalaye masu ratsin baƙi a hannunsu. Inara ya miƙa kuɗin da ke hannunsa tare da katinsa na ɗan ƙasa yana cewa, ga nawa Airid ɗin 50, ga na malamina Airid 100 domin ba shi da shaidar ɗan ƙasa. Mai gadin ya yi wa Ahmad wani kallo mai tsayi kamar wanda ke kallon mai laifin kisa, sannan daga bisani ya ce, daga wace daula kake? Ahmad ya amsa da cewa da daular Han ta doron ƙasa ta uku.
Mai gadin ya ƙara matsawa kusa kamar wanda ke kokwanton kamannin Ahmad. A jikinsa yana ji cewa lallai Ahmad mai laifi ne. Nan take ya buɗe wani ƙaton littafi a gefensa mai ɗauke da hotunan mutane masu laifi wanda aka sa kuɗi a kansu. Duk da Ahmad ya san kamanninsa a canje suke, sai da zuciyarsa ta buga da ya ga mutumin ya buɗo shafin da hotonsa ke ciki. Mai gadin ya tsaya tare da ƙara tambayar Ahmad, "Ya ma ka ce sunanka?" Ahmad ya amsa da cewa Handijin. Mai gadin ya ja dogon numfashi tare da buɗe baki zai ƙara wata magana, amma sai Inara ya zura hannu a aljihu ya miƙa masa ƙarin ayar 100, lamarin da ya sa ya yi murmushi tare da buɗe musu ƙofa su wuce. Cikin sauri Ahmad ya bi bayan wannan saurayi samari biyu da ya hanga a gabansa. Suna shiga kuwa manyan gine-gine ne irin na birni suka masa sallama. Amma duk da haka ya iya jiyo yanayin izzar wannan samari guda biyu a ɗan gaba da inda suke. Nan take ya umarci Inara da ya jira shi a nan, sannan ya yi amfani da sabuwar fasaharsa ta kaban shi su ya ɓace daga inda yake ya bayyana a bayan wannan samari biyu. Yana bayyana ya kalli samarin sama da ƙasa. Nan take sai farin ciki ya cika zuciyarsa, cikin dariya da annashuwa ya kira sunansu, Iliyasis, Cokali, Inanus. Iliyasis ya juyo cikin zafin nama ya ɗora takobinsa a wuyan Ahmad yana cewa, "Waye kai, kuma ina ka san mu? Idan baka bani amsa ba yanzu zan tsinke maka kai." Wata 2 kafin fita Ahmad daga kurkuku. Wato dai za mu ɗan koma baya zuwa kimanin wata 2 kafin fitar Ahmad daga kurkuku. A can daular Imperial, babban birnin Rafiya, inda sarki Rafiyan Kaltume ke mulki, Cokali da Iliyasis ne suka shigo domin neman bayanin 'yar uwarsu Nusi a wajen Yarima Niyashi. Tafiya suke cikin yadda da kai da rashin tsoro suna tunkarar babban fadar ƙasar inda sarki Rafiyan Kaltume Daljari ke mulki. Idan masu karatu bai manta ba, Yarima Niyashi shine wanda baya tsufa, kuma shine wanda ya taimaki Nusi da Cokali tun suna 'yan shekara 6. Saboda haka ba abin mamaki bane da Iliyasis da Cokali suka yanke shawarar su fara neman Nusi daga wajensa. Ko da bai san inda take ba, zai iya taimaka musu da kwatance. Iliyasis ya tsayar da wani saurayi mai jan gashi dogo ya tambaye shi, "Da Allah, mu baƙin Yarima Niyashi ne, ko ka san inda za mu same shi?" Ko da jin tambayar sai saurayin ya haɗe rai cikin fushi yana mai cewa, "Yarima Niyashi? Amma banda ku baƙi ne sai na sare muku kai. Faɗar sunan Yarima mai jiran gado gatsal babban laifi ne idan ba ku sani ba." Iliyasis na jin haka ya murmushi tare da sanyaya murya yana cewa, "Afuwa, kamar yadda ka faɗa mu baƙi ne, amma me ya kamata mu ce masa?" Saurayin ya yi shiru yana huci. Saurayin ya yi shiru yana huci kafin daga bisani ya amsa da cewa, "Shi da wanda kuke nema shine abin alfaharin mutanen wannan daula, kuma muna girmama shi da sunan Nazara, wanda hakan ke nufin mai ceto. Sannan kuma kamar yadda ake yi wa 'ya'yan babbar masarautar wannan daula, shi ma ana sa masa kalmar Rafiyan a farkon sunansa. Saboda haka daga yau ku riƙe sunansa Rafiyan Nazara, ɗan sarki Rafiyan Kaltume Daljari." Ko da sauran ya zo nan a zancensa sai ya yi shiru yana kallon su Iliyasis domin ya tabbatar sun fahimce shi, kafin daga bisani ya ci gaba da cewa, "Idan kuka miƙe wannan hanya tsawon tafiyar wuni ɗaya, za ku tarar da ɗakin bauta na sarki Rafiya wanda ke daura da fada. A nan za ku tadda shi yana karɓar tsimin izza." Saurayin na gama magana ya yi nasa waje ba tare da sanin ko sun fahimce shi ba. Cokali yana niyyar finciko shi, Iliyasis ya ɗaga masa hannu. Haka suka ci gaba da tafiya suna tambayar sunan Rafiyan Nazara har sai da rana ta faɗi. A lokacin da suka iso wani ƙaton shinge kewaye da sadaukai ma'abota izza aƙalla 1000, dukkaninsu sun durƙusa a ƙasa sanye da fararen kaya tamkar suna bauta. A can tsakiyarsu wani saurayi ne zaune yana kallon sama. Ana mamaki, abin mamaki ƙanƙarar sanyin babban sihiri ce ke zuba a daidai kewayen wannan saurayi. Ba jima Iliyasis ya gane saurayin ba wani bane illa Yarima Niyashi. Duk yadda aka yi wannan babban sihirin ake haɗawa akan wannan saurayi, wato Rafiyan Nazara. Cikin zafin nama suka je suka samo fararen kaya tare da matsawa kusa da ɗaya daga cikin sadaukan da ke wajen domin su samo bayani. Sunan abin da ke faruwa dai tsimin izza.
Kuma yawanci ana yi wa duk wani yarima mai jiran gado a kowace daula domin su samu izza maɗaukakiya. Mutum zai zauna ya karɓi shekarun izza daga asusun izza na daularsu wanda aka tara ta hanyar fasahar kwangila, wato shekarun da kowace daula ke tarawa ta hanyar fasahar kwangila kenan. Ƙa'idar shi ne duk kwana ɗaya mutum zai karɓi shekarun izza 1000, kuma mutum zai ci gaba da karɓa har zuwa sanda ƙarfinsa zai ƙare, sai dai a ƙa'idar ba ci ba sha har a gama. A wannan rana kwanan Niyashi 7 yana zaune yana karɓar wannan tsimi daga asusun izzar daularsa. A kwana a tashi sai da Yarima Niyashi ya kwashe kwanaki 9 a cikin wannan yanayi, lamarin da ya ba shi izza shekaru ɗai-ɗai-ɗai har 9000 kenan. Hatta manyan sadaukai uku da ake ji da su a dukkan faɗin daular, izzarsu bata wuce shekaru 6000 ba. Amma ga Yarima Niyashi, wanda dama yana da sirrin rashin tsufa a jininsa, ya samu shekaru 9000 a wannan rana. Lallai a wannan rana an ƙara haifar wani babban ma'abocin izza wanda ya kamata a saka sunansa a cikin manyan gobe. Sai da aka yi ƙasaitaccen biki tare da gayyato kowane sarki daga cikin sarakuna 31 da ke daular Imperial domin a taya Yarima Niyashi da Sarki Rafiyan Kaltume Daljari murna. Bayan komai ya lafa, Iliyasis da Cokali suka samu damar ganin Yarima Niyashi. Labarin ɓatan Nusi bai masa daɗi ba kwata-kwata, amma daga ƙarshe shawarar da ya ba su kawai ita ce su nemi Ahmad duk inda yake, duk inda Nusi take Ahmad zai sani. Sun yi mamakin yadda Niyashi ya riƙe sunan Ahmad, to amma ba wai saka Ahmad kuɗi da aka yi bane kaɗai ya sa kowa ya san shi. Babban abin shine yadda Gimbiya Nostalgia, wadda ake ganin ta fi duk wata yarinya kyau a duniya, take kare Ahmad a gaban kotu. Zuwa wannan lokaci kowa ya san cewa Nostalgia ita ce ta ceci Ahmad a wajen cinikin bayin da ya gabata, amma saboda matsayin babanta a idon duniya ake son a rufe abin a ɗora Ahmad laifi. Abin mamakin shine yadda har yanzu Nostalgia ta ƙi ba da shaidar Ahmad shine mai laifi a gaban kotu. Niyashi ya dubi su Iliyasis ya ce, Sarki Bayanzin baya son yaƙi ya ɓarke tsakaninsa da sauran sarakunan Jinzidal, saboda haka yau kwana 3 kenan ya da ba da auren Nostalgia ga Yarima mai jiran gado na daular Denizawa, wato Denis Bizaya. Nan ba da jimawa ba za a saka ranar bikin. Ina tunanin duk inda Ahmad yake zai bayyana a daular Sisiya kafin wannan biki. In dai kuna so ku gamu da shi, to can za ku tafi. Ko da jin haka sai Iliyasis ya kalli Cokali cikin jimami. In dai har da gaske magana auren Nostalgia da Denis Bizaya, lallai to akwai yiwuwar Ahmad ɗin zai je daular Sisiya. To amma akwai matsaloli da dama da za su iya afkuwa. Bayan sun ƙara 'yan kwanaki a daular Imperial a ƙarƙashin kulawar Yarima Niyashi, sai suka yi azama suka nufi daular Sisiya. A lokacin da suka fito, labarin auren bai baza duniya ba, domin kuwa suna suma a bakin Niyashi suka ji. Amma kafin su isa babban birnin Sisiya, wato Jekis, labari ya baza ko'ina. Kowa ya san Gimbiya Zahara, wadda aka fi sani da Nostalgia Nara, za ta auri Yarima mai jiran gado na daular Denizawa, wato Denis Bizaya, a wani mataki na hana afkuwar yaƙi da zai yi asarar miliyoyin rayuka. To ta haka Iliyasis da Cokali suka iso daular Sisiya, kuma gashi ƙaddara ta sa suna shigowa sun haɗu da Ahmad kafin ma su isa cikin garin. Tun kafin Iliyasis ya janye takobinsa, Cokali ya tsalle ya rungume Ahmad cikin murna. Sai da Ahmad ya yi da gaske sannan ya ƙwaci kansa. Cokali ne ya fara magana. Ahmad, ashe da gaske nan zaka to? Amma mai yasa kake tambayan mu ina Nusi bayan tare muka bar ku? Kar da ka ce kai ma ba kwa tare. Nan take wannan tambayoyi suka jefa Ahmad cikin tunani. Ga dukkan alamu ba ma sai ya tambaya ba, su ma su Cokali ba san inda Nusi take ba. To amma abin mamakin shine yadda su Cokali suka san zai zo daular Sisiya. Ahmad ya dube su ya ce, kuma neman ta kuke yi kenan. Rabona da ita tun shekarar da ta wuce a gasar cinikin bayi ta Jinzida. Amma yaya aka yi kuka san zan zo nan garin? Nan take jikinsu Iliyasis ya sanyi, suna tunanin samun Nusi a wajen Ahmad, amma shi ma bai san inda take ba. Kuma yanzu dole sai sun bayyana wa Ahmad tsakaninsu da Yarima Niyashi da kuma yadda aka yi suka gano zai zo wannan gari. Iliyasis ya dubi Ahmad ya ce, mu ƙarasa mu samu mafaka kafin mu yi magana. Ahmad ya gyaɗa kai, sannan da shi da Micro Inara suka bi bayan su Cokali zuwa cikin garin. Suna tafe suna kalle-kalle.
Kalle-kallen wannan ƙasaitaccen birni na Jekis wanda ke ɗauke da manya-manyan gine-gine masu samfuri kala-kala. Amma Cokali bai yi shiru ba sai da ya taɓo labarin faɗan Ahmad da Yarima Niyashi da kuma yadda Ahmad ɗin ya yi nasara. Domin labarin tuni ya bazu ko'ina a sassa daban-daban na faɗin duniya. Ahmad dai bai ce musu komai ba, murmushi kawai yake. Ba jimawa suka iso harabar wani ƙaton gidan kwana a farfajiyar wata 'yar kasuwa. Har yanzu dai Ahmad ba shi da ko sisi, saboda haka Inara ne ya biya masa kuɗin ɗaki. Kafin daga bisani duk su ukun su hallara a ɗaki ɗaya domin tattauna matsalolinsu. Ilyasis ya yi wa Ahmad inkiya da ya tura Inara waje don su tattauna cikin sirri. Amma nan take Inara ya buɗe baki ya dubi Ilyasis ya ce, "In dai daga daular Micro Noma da kuke, kun san ɗalibi baya barin gefen malaminsa a kowane lokaci har sai sanda malamin ya yaye shi. Saboda haka ina cikin wannan ɗaki, amma na yi muku alƙawarin duk abin da za ku faɗa ba za a ji shi a bakina ba ko da bayan raina." Ilyasis Cokali ya kalli Ilyasis tsawon 'yan daƙiƙu kafin daga bisani su gyaɗa kai alamun amincewa. Ilyasis ne ya kwashe dukkan tarihin da ke tsakaninsu da Yarima Niyashi ya gaya wa Ahmad, sannan kuma ya gaya masa yadda suka san zai zo wannan gari da kuma labarin auren Nostalgia. Ahmad ya shiru yana tunani. Bayan tsawon lokaci dukkan abubuwan da ke faruwa har da yaƙin da ke neman ɓarkewa tsakanin sarakunan Zanzidal ta dalilinsa ne. Amma babban abin da ya fi damunsa shine zancen auren Nostalgia da kuma ɓatan 'yar uwarsa Nusi. Wani irin ɓacin rai mai zafi wanda Ahmad bai taɓa jin irinsa ba ya taso masa a ƙirji a lokacin da ya hango Nostalgia a ɗakin Yarima Dennis Bizaya. Tun bayan sanda da Nostalgia ta bayyana masa tana son sa, Ahmad bai taɓa tsayawa ya yi wani dogon tunani akan maganar ba, kuma ko a jikinsa. Amma a halin yanzu da ya ji za ta yi aure, hankalinsa ya yi mummunan tashi. Da farko ya yi tunanin saboda baya so a yi mata auren dole ne, amma ba jima ya gano cewa lallai shi ma akwai ƙaunar Nostalgia a cikin ransa. Cokali ya dubi Ahmad cikin al'ajabi ya ce, "Idanunka sun yi jajawur, da gaske kana son ta kenan?" Ahmad ya shiru bai ce komai ba. Ilyasis ya dubi Ahmad ya ce, "Idan za ka bi shawarata, to ka haƙura da wannan yarinya. Wannan aure shi kaɗai ne zai kare afkuwar yaƙi da asarar miliyoyin rayuka. Idan ka hana wannan aure, lallai yaƙi sai ya afku. Ina ganin kawai ka zo mu juya ba tare da kun haɗu da ita ba." Ahmad ya ja dogon numfashi sannan ya ce, "Idan da ɗaurin auren ne ya kawo ni, da lallai zan bi shawarar ka mu juya. Amma ba ɗaurin aure ne ko kuma Nostalgia ce ta kawo ni ba. Nema wa mahaifiyata magani shine ya kawo ni wannan daula, kuma lallai sai na ga Nostalgia na nemi taimakonta. Zaran mahaifiyata ta samu lafiya sai mu juya mu tafi." A wannan lokaci Ahmad ya kwashe duk abin da ya faru bayan rabuwarsu da su Ilyasis ya gaya musu, sannan ya nemi izinin su jira shi ya je ya ga Nostalgia kafin ya fito su bazama neman Nusi tare. Daga ƙarshe Ahmad ya dubi Inara ya ce, "Kai ma ka jira ni a nan na je na dawo." Nan take Inara ya sunkuyi da kai cikin alhini yana cewa, "Ya shugabana, ka yi haƙuri, amma lallai ba zan iya barin gefenka ba har izuwa lokacin da za ka sallame ni a matsayin ɗalibi." Dama Ahmad ya yi tunanin Inara zai ce haka, saboda haka kawai ya yi murmushi ya gyaɗa kai. Da safe bayan sun karya, Ahmad da Inara suka nufi hanyar fadar babban birnin Jekis domin ganin Gimbiya Nostalgia Nara. Ba jimawa suka tsinci kansu a wata siririyar hanya da za ta kai su zuwa fadar. Ahmad ya dubi Inara ya ce, "Ka farkar da fasaharka?" Inara ya girgiza kai, "A'a." Ahmad ya murmushi tare da cewa, "Na yi tunanin haka tun da daman baka da yawan shekarun izza, amma ba matsala ba ne haka. Kamar yadda ka sani, za ka iya ƙwarewa a kan harkar fasahar aljanu ko kuma akan takobi ko kuma akan ɗalasimai. Na ga kana iya amfani da takobi da kuma fasahar aljanin wuta, kai sani cewa wannan ba zai isa ba. Idan dai kana so ka ƙware akan harkar izza sai ka haɗa da ɗalasimai, sannan kuma daga baya bayan ka farkar da fasaharka sai ka zaɓi hanya guda ɗaya. Ina da malami mai suna Babara wanda ya ƙware akan harkar ɗalasimai. Zaran muka gamu da shi zan sa ya farkar da fasaharka, amma kafin lokacin zan fara da koya maka dabarun amfani da takobi da kuma fasahar aljanu. Kaga dai amfani da aljanu yana buƙatar shekarun izza, kuma iyakacin yawan izzarka iyakacin ƙarfin fasahar da za ka iya amfani da ita ta aljanunka. Da shekarunka izza 51 da kake da su, ba za ka iya wuce mataki na farko daga cikin matakai shida na amfani da aljanu ba. Kuma in dai Ahmad na cikin bayani sai ya ji wani irin yanayin izza mai tsananin ƙarfi da buwaya ya tunkaro shi ta baya. Tunda Ahmad yake bai taɓa jin irin wannan yanayin izza ba. Idan a misali zai iya kwatanta girman yanayin izzar duk ɗaya duk da ya taɓa ji a matsayin kofin ruwa guda ɗaya, to wannan izzar ta kai girman tekun Maliya. Ba wai kuma girman izzar ne yasa Ahmad ya fara gumi ba, a'a, tsananin zafi da muni da azabar da ke cikin izzar ne yasa Ahmad ya ji tamkar ruhinsa zai fashe. Kafin Ahmad ya yi wani motsi, Inara ya faɗi ƙasa sumamme. Yana juyawa bayansa wani ƙatoton hankaka baƙi ƙirin mai ido ƙwaya ɗaya tak ya kawo masa wafta. Ahmad ya manta da cewa zai iya juyewa zuwa walƙiya, ya baje a ƙasa saboda wannan hankakan ya wuce. Kafin ya miƙe, hankakan ya yiwo kwana. Cikin sauri Ahmad ya kirawo hannun Aradu ya fuskanci wannan hankaka. To amma bisa mamaki sai hankakan ya tsaya cak yana kallon Ahmad sama da ƙasa tsawon lokaci kafin daga bisani kawai ya juya ya ɓace. Abu na farko da ya fara zuwa ran Ahmad shine wani labari da mahaifiyarsa ta taɓa bashi akan wata alƙibla wadda aka manta da sunansu a duniya. Wannan alƙibla su ne asalin tsafin sanyin babban sihiri. Dukkan tsafinsa suna yin sa da baƙin aljanin hankaka wanda ake kira da hankakan mutuwa. A cewar wannan labari, hatta Sarki Arion Wilberforce da Sarki Kuyuris Ai Ururi ba za su iya sa wannan hankaka ya durƙusa musu ba. Shi yasa suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka halaka wannan ƙabila. Kuma tun daga wannan rana babu wanda ya iya ƙara ganin wannan hankakan mutuwa a doron ƙasa. Amma in dai Ahmad ba mafarki yake ba, to lallai yau ya ga wannan hankakan mutuwa da idonsa. Ko da Ahmad ya ga wannan baƙin hankaka na neman ɓace masa, sai ya buɗe ƙofar zoben sihirinsa, ya cilla Inara a ciki, sannan ya yi amfani da fasahar kaban shi ya ɓace daga inda yake tare da bayyana a can nesa daidai ƙasan hankaka inda ke tafiya a sama. Hankakan na ganin haka ya sha kwana tare da ƙara azama wajen iyo a cikin iska yana ƙoƙarin gujewa Ahmad. Amma murmushi kawai Ahmad ya yi tare da barin hankakan ya yi nisa kafin ya ƙara yin amfani da ɗalasimin kaban shi ya bayyana a daidai ƙasansa. Sannan a hankali Ahmad yana bin wannan hankaka, kawai sai ganin sa yayi a kusa da fadar Sarki Bayanzin mai dawwammamen sara. Abin mamaki sai hankakan ya ƙara shan kwana, ya bi jikin katangar wannan fada ya nufi yamma. Ahmad na da ragowar ɗalasimai biyu kacal, saboda haka ya fara tunanin hanyar da zai bi ya kama wannan hankaka idan bai tsaya ba. Yana cikin tunani ya hangi hankakan ya tsaya a ƙarshen katangar ɓarin yamma. Har wani waiwayowa yake yana kallon Ahmad tamkar yana jiransa. A fusace Ahmad ya yanke shawarar yadda zai iya kama wannan hankaka. Ya buɗe baki ya kira ɗalasimin ƙaban shi su. Amma a wannan lokaci sai ya canza, maimakon ya bayyana a ƙasan wannan hankaka, sai ya bayyana a kan katangar wannan fada daidai gefen wannan hankaka. Yana bayyana ya miƙa hannu ya damƙe jelar wannan hankaka tare da finciko shi da niyyar jefa shi cikin zobensa na sihiri. Amma bisa mamaki sai Ahmad ya ji tamkar ya finciki dutsen Uhudu. Ko motsi wannan hankaka bai yi ba, hasali ma kaɗa jelarsa kawai yake ba tare da ya waiwayo ya kalli Ahmad ba. A fusace Ahmad ya sanya ƙarfin izza shekaru 1000 a hannunsa ya finciko hankakan da shi, amma bisa mamaki ko motsi baƙin hankakan bai yi ba. Ahmad ya haɗe gida yana tunanin mai ya kamata ya yi, domin dai ba zai iya amfani da hannun Aradu ba a wannan hali. Ko ba komai duk wanda ya ji ƙarar saukar Aradu wajen zai to ya ga me ke faruwa, wanda hakan kuma zai tona Ahmad asiri. Ahmad na cikin tunani ya ji jela hankakan da ke hannunsa ta motsa ta fincike shi. Kafin ya yi wani abu hankakan ya ja shi ƙasa daga saman wannan katanga sun faɗa cikin babbar fadar daular Sisiya. Sai da suka kwashe daƙiƙu suna faɗawa ƙasa suka isa ƙasa. Ba don Ahmad ya yi sauri ya juyar da jikinsa zuwa walƙiya ba, da tuni ya karere. Kafin ya miƙe hankakan ya tashi ya gudu. Ahmad ya tsaya yana nazarin wannan katanga, kaurinta ya kai ƙafa 10, kuma dukkaninta da duwatsu aka sarrafa ta. A tsaye kuwa ta kai zira'i 90. Lallai ko da kuɗi aka ba wa ɓarawo ba zai yi ƙoƙarin haura wannan katanga ba. Yana cikin haka ya ji motsin tafiya daga nesa haɗe da maganganu wanda suka yi kama da na masu tsaron fada. Nan take ya rufe ido domin jin yanayin izzarsu.
Da kuma adadinsu da kuma ta inda suke towa. Amma bisa mamaki, abu na farko da Ahmad ya ji wata sanyayyar izza ce mai ni'ima da faranta rai daga can gefensa ɓarin arewa. Ya waiwaya ɓarin tare da buɗe ido, to amma wajen cike yake da bishiyun goba da na inibi wanda suka sa duhuwa ta yadda ba zai iya ganin wanda ke daga nesa da shi ba. Amma bisa mamaki Ahmad ya gane waye a ciki. Murmushi kawai ya yi tare da nufar wajen kai tsaye. Ƙanshi ne ya fara yi masa sallama, ƙanshin da ya sha bamban da na sauran turare. Wannan ƙanshi mutum ɗaya ne kacal ke da irinsa a duk faɗin duniya. Ahmad ya tsaya kimanin taku 3 kafin ya ƙarasa. Nan fa zuciyarsa ta fara bugawa kamar za ta fasa ƙirjinsa. Ba shi da cikakken masaniyan mai ke faruwa, amma ya ji gumi ya ƙwace masa. Sanyayyen murya wanda Ahmad ya santa sarai ita ce ta yi masa sallama. "Me yasa ka tsaya?" In ji wannan murya. Ahmad ya fashe da murmushi ba tare da ya san dalili ba, ya amsa da cewa, "Mai yasa kike tsaye a cikin duhu?" Muryar ta amsa masa da cewa, "Ka bani kunya da ka tsaya. Ka bani kunya da ka kasa kama hankaka guda ɗaya tak." Ahmad ya fashe da dariya yana cewa, "Dama ke kika turo shi, na san za ki aikata, amma me ya alaƙar ƙabilar ku da hankakan mutuwa?" Muryar ta ja dogon numfashi tare da yin 'yar ƙaramar dariya, sannan ta fito daga cikin duhun. Kyakkyawar budurwa, kyakkyawar sura wadda babu kamarta ita ce ta bayyana a gaban Ahmad. Wannan kuwa ba wata bace illa Gimbiya Zahara wadda aka fi sani da Nostalgia Nara. "Baka yadda da zoben da na baka ba kenan?" Ahmad ya kalli zoben da ke hannunsa sannan ya ɗago kai ya dube ta ya ce, "Ko na mutu da shi za a binne ni." Nostalgia na sanye da doguwar riga mai kwalliya da bezar gashin farin aku jikinta kamar lokacin da Ahmad ya ganta na ƙarshe a cikin wannan kogo, haske kawai yake badawa irin na ƙawa da armashi. Gashin kanta na kwance har gadon bayanta, babu abin da yake sai sheƙi, sai sheƙi da ƙanshi. Babu kalmar da tafi dacewa da wannan gashi illa madubi, domin tsaf za ka yi kwalliya kana kallon kanka a cikinsa. Ahmad ya buɗe baki zai yi magana sai ya ji masu gadin fadar sun matso kusa da su. Haka yasa ya fara lissafin neman wajen ɓuya. Ko da Nostalgia ta fuskanci haka sai ta ja shi zuwa cikin duhuwar wannan bishiya. Da farko Ahmad ya yi tunanin ɓuya za su yi har sai ma'aikatan sun wuce, amma sai kawai ya ga sun wuce zuwa wata siririyar hanya wadda ta ɓulle zuwa wani shinge mai kama da lambu. Baki a buɗe Ahmad ya ci gaba da kallon ikon Allah a yayin da Nostalgia take jansa zuwa tsakiyar wannan fada. Abin mamaki ko mutum ɗaya ba su gani ba a hanyarsu. Amma idan aka yi duba da cewa wannan fada gidan su Nostalgia ce kuma a nan ta taso, to hakan ba abin mamaki ba ne. Ba daɗewa Ahmad ya tsinci kansa a wani kewayayyen sashi mai dogayen ɗakuna wanda aka gina bangwayensu da gilasai na yaƙutu. Dukkan wajajen da suka wuce babu wanda ya kai wannan waje kyau da armashi. Hatta ƙasar wajen da lu'u-lu'u aka shimfiɗe ta. Nostalgia ta ja Ahmad ɗaya daga cikin manyan ɗakunan da ke kewaye da wajen. Suna shiga Ahmad ya tsinci kansa a kan wani farin gilas da ruwa gare-gare yana gudana a ƙasansa. Kifaye masu haske kyawawa suna ta wasa a cikin ruwa. Daga can gefe kuma wani ƙasaitaccen gado ne wanda zai iya ɗaukan mutum aƙalla 50. Ahmad ya yi duba zuwa manyan gilasan da suka kewaye ɗakin inda ya hango wani ƙasaitaccen lambu a bayan ɗaki. Wata iska mai armashi na kaɗawa tana ba da yanayin ni'ima. Nan take Ahmad ya tabbatar wa da kansa bai taɓa tsintar kansa a waje mai kyawu da armashi irin wannan ba a duk faɗin rayuwarsa. Nostalgia ta fara magana, "Ka jira ni a nan ina zuwa." Sannan ta fice cikin sauri. Tun yana hangenta har doguwar rigar da ta sa ta ɓace. Ajiyar zuciya kawai Ahmad ya yi sannan ya faɗa kan wannan hamshakin gado wanda tun da yake bai taɓa yin arba da kamarsa ba iya tsawon rayuwarsa. Abu kamar wasa Ahmad na jira akan wannan gado mai cike da laushi. Ai kuwa bai san sanda bacci ya ɗauke shi ba. Ya yi ta sharar bacci tsawon lokaci har sai da rana ta faɗi a lokacin da ya ji muryar Nostalgia na tashinsa. Da ƙyar ya buɗe ido yana gani hazazo har sai da ya watsake. Bayan Nostalgia, Ahmad ya kula cewa akwai wasu kuyangi guda bakwai duk sanye da kaya Ruwan ƙasa iri ɗaya sun yi sahu-sahu suna ta shigo da kayan ci da sha. Ƙanshi ne kawai yake tashi a ɗaki. Ka tashi ka yi wanka ka ci abinci, mahaifina yana so zai yi magana da kai, in ji Nostalgia. Da akwai ragowar bacci a idon Ahmad, amma ko da ya ji abin da Nostalgia ta ce sai ya miƙe zumbur gami da fara gumi. Ko surukanka yawon bola suke aka ce za ku gaisa da su sai ka ji zufa, ballantana ɗaya daga cikin mafi girman sarakunan duniya shine surukinka kuma ya ce zai gaisa da kai, lallai ba abun mamaki ba ne don Ahmad ya fara gumi. Cikin sauri Ahmad ya tambaye ta, da gaske kike ko da wasa? Nostalgia ta fashe da ƙaramar dariya wadda ta dace da irin ƙarfin ikonta. Bangon ɗakin na ɗaukan sautin kyakkyawan muryarta. Nan take Ahmad ya ji tamkar sarewa ake kaɗawa a cikin kansa, lamarin da ya sa ya faɗa cikin tunani ya manta da cewa shugaba mai dawwammamen sara ne yake kiransa. Ka tashi, yana jiranka, in ji Nostalgia. Ko da Ahmad ya ga dukkan alamun da gaske take sai ya miƙe cikin damuwa ya ce, lafiya dai ko? Nostalgia ta haɗe rai cike da shagwaɓa, ni ma ban sani ba. Ahmad ya yi ajiyar zuciya a karo na uku sannan ya fara tunanin mai Bihanzin zai ce masa. Lallai da matsala. A ina zan yi wanka? Kuma ni gaskiya. Nostalgia ta yi wa Ahmad wani kallo mai cike da tsokana tana cewa, kai gaskiya me? Ga ƙoramar wankan can ta musamman nasa an haɗa maka. Ta yi nuni zuwa wani ɗan ƙasaitaccen tafki mai ɗauke da fulawoyi a samansa, wani tiriri ne mai alamun ni'ima ke tashi daga saman ruwan. Kana gani ka san an shirya shi ne domin wankan manyan 'ya'yan sarauta. Ahmad ya juya ya nufi ƙofa yana ta zulumi, har ya kusa kaiwa ƙofar sai ya ji muryarta. Idan ka fita, ka san ta ina za ka zagaya ka je tafkin? Ahmad ya juyo fuska a murtuke yana cewa, to ki zo ki raka ni mana. Nostalgia na ganin yadda yake magana ta ƙara fashewa da dariya tana cewa, ka ci gaba da ɓata rai sai na kirawo maka Yaya Kiru da Yaya Hassan yanzu yanzu. Ahmad ya buɗe baki zai yi magana amma ya kasa ganin yadda Nostalgia ta taho tana rangwaɗa irin ta 'ya'yan sarakunan farko. Kwata-kwata ya manta da su Kiri da Hassanu, amma a wannan lokaci ya tuno da fafatawarsu da Kiri a shekaru da dama da suka wuce a sanda ya fara fitowa nemar wa mahaifiyarsa magani. Can bayan Nostalgia ta fara jan kunnensa zuwa waje, ta fara jan hannunsa zuwa waje, ya samu ya tattaro ƙwarin gwiwarsa ya ce, Kiri da Hassanu, da fatan suna nan lafiya, na daɗe ba mu haɗu ba. Nostalgia ta amsa da cewa ba wani nan, da yaushe rabonka da tambayar su? Kai dai kawai tsoron Yaya Kiri kake ji, don ka san yanzu ya ƙara ƙwarewa matuƙa a fannin fasaharsa ta takobi. Ahmad na niyyar cewa shi ma ya ƙara ƙarfin takobinsa Nostalgia ta fara jansa da gudu suna sassarfa. Duk kwanar da za su sha sai sun haɗu da kuyangi suna hidima, kuma duk wanda suka gansu sai sun zube a bisa gwiwoyinsu suna ɗaukan gaisuwa. Nostalgia ko a jikinta, amma kuma Ahmad kuma tun yana amsawa har ya gaji. Ga dukkan alamu zuwansa shine yasa aka kawo wannan kuyangi da yawa haka, domin sanda ya zo babu kowa a wajen. Suna cikin tafiya Ahmad ya yi ciki da wata tukunyar fulawa garin ya kauce mata. Nan take ya fara jan hannun Nostalgia yana cewa, ki daina gudu. Wai wajen wankan nan tashi zai yi ne? Kin ga ban san hanya ba, ina muku ɓarna. Amma Ahmad na magana Nostalgia kawai ƙara jansa take tana dariya. Komai ka fasa zan biya, kar ka damu, in ji Nostalgia. Tun yana zuƙewa har ya saki jiki suka ringa zagayawa suna gudu a cikin fadar nan suna shewa kamar wasu yara 'yan shekara 10. Bayan kimanin rabin sa'a suka iso wajen wankan. Ahmad ya waiwaya ya hango ɗakin da suka fito daga ciki, sannan ya ga hanyar da suka biyo. Nan take ya gane cewa Nostalgia tana sane ta ringa zagaye da shi ba gaira ba dalili. Kamar ta gane mai yake tunani ta ce, I mana, ina sane na kewaya da mu, ka ga yanzu ka san hanya ba za ka taɓa ɓata ba. Ka yi sauri ka shiga ka yi wanka tun kafin Abba ya turo a ɗauke ka a tafi da kai. Ahmad na jin wannan kalma ya fara azamar cire kaya zai faɗa cikin ruwa, amma a lokacin ya tuno tana wajen, ya juya ya kalle ta. A nan za ki tsaya? Nostalgia ta haɗiye rai. Ko baka faɗa ba dama ai tafiya zan yi. Kawai dai kada ka nutse ka mutu ka banni ni kaɗai. Ahmad ya fashe da dariya a karo na farko yana cewa, kamar wata ke, ɗan wannan ruwan ne zai kashe ni, mutuwa ta ai sai an yi shiri. Ni dai ka yi sauri Idan ba haka ba kuwa zan dawo na fito da kai. Nostalgia ta juya ta fice tana murmushi. Ahmad ya jira yana murmushi har sai da ta ɓace, sannan ya ƙarasa cire kayansa ya afka cikin wannan tafki ya fara iyo. Ruwan ya kasance mai ɗumi daidai wanka, sannan yana ba da wani ƙanshi mai inganci. Fulawoyin kai suna ba da wani sinadari mai kama da na sabulu wanda nan take ya wanke jikin Ahmad tas. Idan ta shawarar Ahmad ne kada ya fito daga cikin wannan ɗanɗasasshen ruwa har sai ya nutsu, amma ina, sarki yana jiransa. Ba shiri ya fito ya mai da rigarsa. Akan hanyarsa ta dawowa ya fara tunanin wane kaya zai sa ya je da su. Tambayoyi sama da 100 suna ta yawo a kansa akan menene dalilin da ya sa Bihanzin ke neman sa. Kowane dalili ya tuna sai ya ji zuciyarsa ta buga. A lissafin Ahmad wannan ba wani abu ba ne illa sammaci. Cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo ƙofar ɗakin da ya kwanta a ciki ɗazu. Yana shiga ya arba da Nostalgia zaune tana jiransa zagaye da abinci. Na baka minti 10 ka shirya. Idan ka dawo ka ci abincin. Ahmad ya zare ido cikin sauri yana cewa, yunwa nake ji fa. Nostalgia ta canza fuska sannan ta fara magana cikin shagwaɓa. Abba fa yana jiran ka. Amma Ahmad bai san sanda ya sanya kaya cikin 'yan daƙiƙu ba. Ya bi ta suka nufi cikin fada. Ranar da zai yi magana da mai dawwammamen sara ta zo. Haka Ahmad da Nostalgia suka yi ta keta cikin wannan fada suna wuce manya-manyan gine-gine masu fasali daban-daban. Nostalgia na ƙoƙarin yi wa Ahmad hira amma hankalinsa baya wajenta har ta gaji ta yi shiru. Bayan wani ɗan lokaci suka iso harabar wani ƙaton ɗakin taro da aka kewaye da mutum-mutumi kala-kala. Nostalgia ta nuna masa ƙofar ɗakin tana cewa, shiga ka jira a ciki, ina zuwa. Ahmad ya nufi ƙofar ɗakin, ita kuma ta kewaya ta bi hanyar da ta bi ta bayan ɗakin ta kewaya. Ɗakin na da madaidaicin girma amma abubuwan da ke cikinsa ba su da yawa. Wani ƙaton teburi ne kewaye da kujeru a tsakiyar ɗakin. Ga dukkan alamu wannan ɗaki kullum a cikin kula yake domin ko ƙura ɗaya babu a ciki. Komai ƙyalli yake, shi kansa teburin na gilashi ne. Ahmad ya ja kujera ɗaya ya zauna yana jiran shigowar Bihanzin mai dawwammamen sara. Ba jimawa sai ga Hassanu Sisiyu, yayan Nostalgia, ya shigo. Fuskarsa babu murna kuma babu ɓacin rai a kai. Ya dubi Ahmad ya ce, kwana da yawa, da fatan ka zo lafiya. Muryar Hassanu na nan ɗauke da ƙarfi da girma irin na sarakunan farko. Fuskarsa ta ƙara cika da kamala, kana ganinsa ka san ba a zaune yake ba. Ahmad ya amsa da cewa, ina nan lafiya, da fatan na same ku lafiya. Hassan ya nemi waje ya zauna sannan ya dubi Ahmad ya ce, bari na baka shawara a matsayina na abokinka. Kada ka yi wa mahaifinmu ƙarya domin duk abin da za ka faɗa zai san gaskiya kake faɗa ko kuma ƙarya. Ahmad ya yi murmushi, ai dama bana shirin yin ƙarya. Hassan ya girgiza kai kafin daga bisani ya murmushi sannan su koma hirar takobi. Hassan ya yi ta yi wa Ahmad tambayoyi akan fasahar takobinsa, shi ma Ahmad yana masa har sai da suka gaji, har sai da suka ji an buɗe ƙofar ɗaki. Wani babban mutum sanye da doguwar riga 'yar shara ya shigo cikin ɗaki. Nostalgia na tafe a bayansa. Yana shigowa Hassan ya miƙe tsaye tare da durƙusawa, shi ma Ahmad ya miƙe ya ba shi girma. Mutumin na tafe kamar ba tafiya yake ba, ƙafafunsa na motsawa cikin isa da iko irin ta sarakunan aljanu. Idanunsa tsaye suke kan Ahmad yana nazarinsa. A tsaye za ka iya cewa wannan mutum ragowar Samudawa ne domin aƙalla ya kai zira'i 20, wanda hakan yake nuna ya ninka tsayin Ahmad sau biyu, sau takwas. Yana shigowa ya nufi kujerar da aka tanada domin sa wacce ke gaba da dukkan sauran kujerun. Yana zama Hassanu da Nostalgia suka tashi suka fice suka bar shi da Ahmad. Wannan mutum dai ba wani ba ne illa Bihanzin mai dawwammamen sara, ɗaya daga cikin sarakuna biyar na Jinzidal, mutumin da aka ittifaƙi takobinsa ta fi kowace takobi ƙarfi a duniya. A wannan lokaci Ahmad ya nutsu tare da tsayawa ya yi wa Bihanzin kallo kallo na tsanaki. Bihanzin dai ya kasance mutum ne wanda kana kallonsa za ka san ya yi matuƙar daɗewa a duniya. Idan kana kallonsa za ka ga tamkar shekarun ƙarni-ƙarni ne ke wucewa ta ruhinsa. Idanunsa a kafe suke kuma suna ba da wani haske mai ɗauke da firgici da saka jimami. Fuskarsa na da tsayi da faɗi kamar dukkan jikinsa, sannan kuma cike take da farin gemu. Gashin kansa ma fari ne dogo mai tsayi, mai tsayin gaske wanda har bayansa yake taɓawa. Hatta shi kansa gashin girar tasa a lanƙwashe yake yana ba da zubin takobi. Rigar da ke jikinsa doguwa ce 'yar shara wadda ta ba shi damar saƙale takobinsa a sauƙaƙe.
Armad na ganin takobin na ya ji hankalinsa ya ɗugunzuma, tsigar jikinsa ta tashi, yanayin izzar da ke tashi wanda ke kewaye da jikin takobin iri ɗaya ne sak da na hankakan mutuwan da Armad ya gani. Nan take Armad ya miƙa hannu kan takobinsa ba ma tare da ya sani ba. Tuni Armad ya manta da inda yake, babu abin da yake tunani sai labarin da mahaifiyarsa ta gaya masa akan waccan ƙabila wadda aka manta da sunanta, ƙabilar da tarihi ya nuna cewa sai da ƙabilar Wilberforce da ƙabilar Oruru suka haɗa hannu da ƙarfe sannan suka ga bayanta. Kada ka damu da takobina, ita wannan takobin tawa babu wanda take yadda da shi idan ba 'ya'yana ba. Muryar Biyanzin ce ta farfaɗo da Armad daga tunanin da ya shiga, amma duk da haka bai ɗauke hannunsa daga kan takobinsa ba. Takobin dai ba ta da faɗi da yawa, ba ta fi tsayin zira'i 3 ba. Takobin dai ba ta da faɗi da yawa, amma kuma a tsaye ta fi tsayin zira'i 3, wato dai tsayinta ya fi faɗinta. Lallai da ba dan Biyanzin ba samude ba ne da ba zai iya ɗaukanta ba. Abin mamakin shine takobin har wani huci take tana kallon Armad tamkar tana jin mai ake cewa. Ko da Biyanzin ya ga Armad bai daina kallon takobin ba, sai ya ja rigarsa ya rufe ta yana cewa, suna wannan takobi tawa Bankai. Idan ka biya ta Bankai, haka za ta yi ta tsokanarka har sai ta ja ka zuwa faɗa. Haka kullum nake fama da ita. Mamaki ya ƙara rufe Armad yadda ya ji Biyanzin yana maganar takobinsa yana ba ta suna kamar wata mai rai. Nan take Armad ya tuna da yadda yayarsa Hidaya take yi wa takobinta magana. A sau da dama Armad yana yaro yakan yi tunanin ko Hidaya tsokanarsa kawai take, amma takan ce masa takobinta tana da ruhi nata na kanta kuma tana ji idan aka yi magana da ita. Armad ya yi murmushi na girmamawa sannan ya ce, barka da warhaka, ina fatan ban ɓata maka ƙa'idarka da na shigo fadarka ba tare da izini ba. Bayanzin ya gyaran murya haɗe da girgiza kai, lamarin da ya sa muryar ta yi kama da ana goga busasshen ƙashi a jikin bango. Dama dai muryar Biyanzin kaushi ne da ita, amma gyaran muryar da ya shi ne ya sa abin ya ƙara fitowa fili. A wannan lokaci Armad ya yi ƙoƙarin jin yanayin izzar Biyanzin, amma bisa mamaki bai ji komai ba sai wani sanyi mai ratsa ƙashi wanda ya bambanta da sanyin babban sihiri da kuma sanyin hunturu da na ƙanƙara. Wannan sanyin da Armad yake ji ya fi kama da sanyin tsohon kabari. Nan take Armad ya daina ƙoƙarin jin yanayin izzar Biyanzin, amma duk da haka sai da ya ji ya fara rawar ɗari. Muryar Biyanzin ce ta ƙara farfaɗo da shi. Kada ka damu magajin Wilberforce, tunda har ka shigo ba tare da an kama ka ba, ai kamar na gayyato ka ne. Armad ya zare ido cikin mamakin wannan magana, domin hakan na nuna Biyanzin na sane da shigowarsa. Nan take Armad ya buɗe baki zai tambayi Biyanzin, amma sai Biyanzin ya riga shi. Nakan ji yanayin izzar abokan gaba tsawon tafiyar shekara guda tun ina ɗan shekara 7 a duniya. A lokacin da na cika shekara 8, ina iya bambance mutane na gane ko su waye ta hanyar yanayin izzarsu, ko da nisansu da inda nake ya kai kimanin tafiyar shekara guda. Kaga ba zai zama abin mamaki ba dan na ji shigowarka daulata a lokacin da ka sauka daga jirgin fataken dare. Ahmad ya zare ido cikin tsananin al'ajabin ƙarfin izzar wannan halitta da ke gabansa. Lallai ba a zama sarkin Jinzidal a banza. Lallai ba a zama sarkin Jinzidal a banza. Ko da yake dama wannan shine karo na farko da Ahmad ya yi arba da ɗaya daga cikin wannan sarakuna na Jinzidal. Idan dai har Bayanzin zai ji yanayin izzar mutum kimanin nisan tafiyar shekara guda kuma ya gane waye, lallai babu wanda ya isa ya shigo wannan daula ba tare da saninsa ba. Kuma lallai ba abin mamaki ba ne don Behanzin ya san Ahmad shine magajin Wilberforce. Kai tsaye Ahmad ya bugi ƙirji ya tambayi Behanzin, mai kake buƙata daga gare ni da ka bari na shigo daularka? Behanzin ya ja dogon numfashi sannan ya ci gaba da bayani. Wilberforce, kai kake neman wani abu a wajena, ba ni nake neman wani abu a wajenka ba. Za ka sauƙaƙa mana wannan tattaunawa idan ka gaya min haƙiƙanin mai ya kawo ka daulata. Ahmad ya sunkuyi da kai yana tuno asalin abin da ya kawo shi wannan daula. Ko ma meye a bayan samawa mahaifiyarsa lafiya yake, kuma lallai abin da kawai ya kawo shi kenan. Na zo neman shekarun izza domin yi wa mahaifiyata wadda ke fama da cutar izza magani. Bayanzin ya ɗan yi shiru kafin daga bisani ya ce, na ji labarin cewa abin da ya fito da kai daga gida kenan shekaru 3 da suka wuce.
In dai wannan ne kaɗai buƙatarka, to babu matsala. A yanzu zan warkar da mahaifiyarka, ko ba komai bai wuce biyan bashi ba, domin har yanzu ba mu biya ka fassarar da kai mana ba a waccan shekarar. Ahmad ya zara ido tare da miƙewa tsaye cikin murna yana cewa, da gaske kake? Lallai idan ka samo wa mahaifiyata lafiya, ba ni da yadda zan yi na iya saka maka, na gode. Bayan ya ɗaga masa hannu yana dakatar da Ahmad alamun bai gama magana ba. Na san akwai soyayya tsakaninka da 'yata Nostalgia, kuma ba zan ce maka ka haƙura ba in dai kana son ta, amma akwai abu guda ɗaya da nake so ka sani. Ko da Bayanzin ya zo nan a zancensa, sai ya dubi Ahmad a natse domin ya tabbatar yana tare da shi, sannan ya ci gaba da cewa, shi cikakken mutum shi ne wanda yake ɗaukan alhakin abu idan ya san shi ya jawo shi. Nostalgia ta ɗau alhakin abin da ta aikata a wajen cinikin bayi, kuma ta ƙi yadda a ɗora maka laifi. Idan za a wanke ta a idon duniya, to sai dai ta yadda ta auri Dennis Bizaya, wanda a zahiri ba shi take so ba. To amma idan bata aure shi ba, hukumar Jinzidal za ta yanke mata hukunci. Hatta ni kaina a matsayina na babanta ba zan iya kare ta daga sauran sarakunan Jinzidal ba. Kuma idan na hana a yi mata hukunci, yaƙi ne zai afku. Idan ka ce kana son ta, shin za ka iya zama cikakken mutum ka ɗauki alhakin komai a kafaɗinka ka kare ta, kuma ka shiga yaƙi saboda ita? Idan dai har za ka iya yin wannan, to ka cancanci 'yata. Amma idan ba za ka iya ba, to ka manta kawai. Biyo ni. Bayanzin ya miƙe ya nufi ɗaya daga cikin ƙofofin da ke kewaye da wannan ɗaki. Ahmad yana biye da shi. Bayanzin na tunkarar ƙofar ta buɗe da kanta. Ahmad ya tsinci kansa a wani ƙaton fili mai yawan rairayi. Abin mamaki, iskar da ke kaɗawa a cikin wannan ta bambanta da ta cikin ɗakin da ya baro, tamkar wata duniya ce ta daban suka shiga. Take saboda sanyi, Ahmad ya tuna da cewa yana da kayan sanyi a ajiye a cikin zobensa, amma kafin ya fito da su sai kwatsam ya ji yanayin ya fara canzawa, rairayin ya fara ɗaukan zafi kamar ana hura masa wuta. Kafin ka ce mai wannan, gumi ya fara ketowa a fuskar Ahmad. Suka ci gaba da tafiya, Bayanzin bai ce masa komai ba, shi ma kuma bai tambaya ba. Amma abu kamar wasa, taku 7 kawai bayan an fara zafin, sai kawai ruwa ya ɓarke kamar da bakin ƙwarya. Ahmad ya tsaya tare da zaro ido cikin mamaki. Lallai akwai abin al'ajabi a tattare da wannan waje, kuma tashin hankalin shine bai san inda Bayanzin yake ƙoƙarin kai shi ba. Yana cikin tunane-tunane ya ji muryar Bayanzin: a cikin wannan waje duk bayan minti 1 yanayi yake canjawa. Kaga maimakon zafi da sanyi da damuna ko da rani yadda kowanne yake zuwa a shekara sau ɗaya, kowannensa a wannan waje yana zuwa a kowace rana sau 3,600. A cikin wannan waje nake ajiye wani kaso daga cikin shekarun izzata na kwangila. Ban san shekara nawa mahaifiyarka take buƙata ba, amma na yi maka alƙawarin ba ta shekarun izza 10,000 zuwa 20,000. Fito da ita ka ajiye ta a nan. Bayanzin ya nuna Ahmad tsakiyar yashi inda ruwa ya ɗan taru. Da farko Ahmad ya fara mamakin yadda aka yi Bayanzin ya san mahaifiyarsa na cikin zoben da ke hannunsa, amma kuma da ya tuna komai zai iya faruwa in dai ana maganar sarki Bayanzin, saboda haka babu wani abin mamaki a ciki. Nan take Ahmad ya fito da mahaifiyar tasa sanye cikin fararen kaya kamar tana bacci, amma ya ƙi yadda ya ajiye ta a ƙasa har sai da Bayanzin ya tafa hannunsa wani gado ya bayyana. Bayan wasu ɗalasimai da Bayanzin ya kira a zuci, sai kawai wani ƙatoton shaiɗanin aljani ya bayyana. A tsakiyar kan wannan aljani akwai ƙahonhuna guda bakwai, sannan yana sanye da wata baƙar hula da aka sarrafa da farar fata aljanu zalla. Abin mamaki, ɗauke a kafaɗun wannan aljani hankakan mutuwa ne baƙaƙe guda biyu. Yana bayyana ya faɗi ya gaisuwa a gaban Bayanzin yana cewa, ya shugabana, mai kake buƙata? Bayanzin ya amsa da cewa, mahaifiyar wannan yaro na fama da cutar izza, ina so ka bata shekarun izza daga 1 har zuwa 20,000, iyakacin yadda zai ishe ta ta warke. Aljanin ya ware samudawan hannayensa guda biyu ya amsa da cewa, an gama ya shugabana. Nan take wani jan haske mai ɗauka ido ya fara taruwa a hannayen wannan aljani kafin daga bisani ya karkatar da hasken ya zuwa gare ta.
Hasken na taɓa jikinta ta fara girgiza kamar mai farfaɗiya. Ahmad ya yi wuf zai riƙe ta, amma Bihanzin ya riƙe shi yana cewa, "Kada ka damu, shekarun izza ne ke shiga jikinta." Haka Ahmad ya haƙura yana kallon mahaifiyar tasa wannan jan haske na shiga jikinta tsawon lokaci, sai da aka yi sa'a guda a cikin wannan hali sannan hasken ya ɗauke. Aljanin ya dubi Bihanzin ya ce, "An gama ya shugabana, na ba ta shekarun izza 14,213, kuma a lissafi na za ta farka nan da wata guda, nan da wata 9." Cikin sauri Ahmad ya durƙusa a gefenta yana share mata gumi. Yana cikin haka kawai sai ya ga a karo na farko a cikin shekaru 3 mahaifiyarsa ta yi motsi. Cikin murna ya yi ihu yana niyyar tsalle ya shewa, kawai sai ya ga ta buɗe ido ta kalli Ahmad, Ahmad ya kalle ta. Nan take hawaye ya fara zuba daga idanunsa. Ta buɗe baki za ta yi magana, amma kafin ta yi magana sai ta ƙara komawa cikin sumanta. Amma duk da haka murnar Ahmad ba ta ragu ba. Yana cikin haka ya ji muryar Bihanzin a kunnensa. "Idan ka daɗe da yawa a cikin wannan waje, komawa duniyar da ka fito zai yi maka wahala." Ahmad na jin haka ya mai da mahaifiyarsa cikin zobe, sannan cikin murna da annushuwa irin wadda ba a taɓa gani ba a ciki ya biyo Bihanzin suka fito waje. Ko da suka dawo cikin wannan ɗaki sai suka tarar da Nostalgia na tsaye tana jiran su. Tana ganin murnar da ke fuskar Ahmad ta fashe da murmushi. Lallai ta san an samu abin da ake nema. Ko da Bihanzin ya ga haka sai ya dubi Ahmad ya ce, "Ni zan bar ku a nan, ka tuna da abin da na gaya maka, ka zamanto cikakken mutum." Ahmad da Nostalgia suka nufi hanya zuwa ɗakin da aka sauke shi. A kan hanyar su ya yi shiru bai ce komai ba. Nostalgia tana jira Ahmad ya gaya mata abin da suka tattauna da mahaifinta, amma Ahmad ya yi shiru, ita kuma bata tambaya ba. Ko da isassu ƙofar ɗakin sai Ahmad ya shige ɗakin ba tare da ya ce uffan ba, sannan ya turo ƙofa ya rufe. Nostalgia ta buɗe baki za ta yi magana amma ta fasa, cikin ɓacin rai ta juya ta tafi. Har ta kusa ƙulewa ta juyo ta dubi kuyangar da ke ƙofar ɗakin ta ce, "Ku ba shi duk abin da yake buƙata, idan ya nemi ku nuna masa hanyar fita daga cikin fadan nan ku nuna masa." Tana rufe baki ta juya ta tafi. Ahmad ya faɗa kan gado yana jin ta har ta ƙule, yana jin takun tafiyar ta har ta ƙule. Ya yi shiru yana tunanin maganar da Bihanzin ya gaya masa. Abu ne mai sauƙi tunda mahaifiyarsa ta samu sauƙi ya fice daga wannan daula, kada ya ƙara waiwayarta. Ya je can wani waje ya tsara sabuwar rayuwarsa cikin kwanciyar hankali. To amma Ahmad ya san cewa tun daga ranar da ya yi rantsuwa zai tarwatsa cinikin bayi, rayuwarsa ba za ta ƙara kasancewa cikin kwanciyar hankali ba. Irin wannan rayuwa wadda za a aure, a haihu, a samu 'ya'ya 5 ko 10, sannan a zauna cikin kwanciyar hankali har a tsufa a mutu, ba rayuwa ba ce irin tasa, kuma ba rayuwa ba ce wacce ya ɗauko. Dama dai tuni abin da ya sa Ahmad bai mai da hankali ba akan shirinsa na tarwatsa cinikin bayi shine halin da mahaifiyarsa ke ciki. Amma ga dukkan alamu wannan ya kau. A yanzu lokaci ya shine lokaci mafi dacewa da ya kamata ya fara aiwatar da shirinsa. Auren Nostalgia lallai zai ɗaukaka martabarsa a idon duniya, kuma zai saka rundunar Sarki Bihanzin ta zama kamar tasa. Daɗin daɗawa, daga abin da Nostalgia ta gaya masa a wancan lokaci da suka haɗu, akwai rigima tsakanin sarakunan Jinzidal ta yadda kowannensu zai so ya ga bayan ɗan uwansa. Duk da cewa manufar Bihanzin ta yaƙi da sauran sarakunan Jinzidal ba lalle ba ne ta zama ɗaya da ta Ahmad, amma dukkaninsu suna da abokan gaba iri ɗaya. Matsala ɗaya ita ce, shin Bihanzin a kan kansa yana so ya tarwatsa cinikin bayi ko kuma kawai yana so ya tarwatsa sarakunan Jinzidal ne? Domin za ta iya yiwuwa Bihanzin yana goyon bayan cinikin bayi amma yana rigima da sarakunan Jinzidal. Ahmad na zuwa nan a tunanin sai yanke shawara, idan har Bihanzin ya amince zai taimake shi ya rusa gasar Jinzidal, to shi ma zai taimake shi ya karya sarakunan Jinzidal. Bayan Ahmad ya cimma wannan matsaya sai ya fito da Micro Inara daga cikin zobensa. Har zuwa wannan lokaci Inara bai farfaɗo ba, amma daga dukkan alamu ruwa kawai yake buƙata ya farfaɗo. Ai kuwa Ahmad yana yayyafa masa ruwa ya farka, inda Ahmad ya kwashe dukkanin labarin da ya afku bayan ya suma ya gaya masa. Inara ya taya Ahmad murnar samun lafiyar mahaifiyarsa. Ahmad da Inara suka kwana a cikin wannan ɗaki. Washe gari da safe Ahmad ya kai su wannan tafki suka yi wanka, sannan suka ci suka sha. Bayan sun dawo ɗaki, Ahmad ya fara jira ko zai ga Nostalgia, amma shiru har yamma ta kawo kai, rana ta faɗi ba labari. Da magariba Ahmad ya tura ɗaya daga cikin kuyangin da ke kawo masa abinci ta kira masa Nostalgia, amma bisa mamaki hakan bata samu ba. Nostalgia ta amsa amma bata zo ba.
Haka ya gaji da jira har dare ya yi, gari ya waye. Washe gari Ahmad ya ƙara tura wata kuyanga. Nostalgia ta ce masa ta ji, amma har dare ya yi bata zo ba. Nan take Ahmad ya fara shiga damuwa saboda ya san haƙiƙanin dalilin da ya sa Nostalgia bata amsa kiransa ba. Washe gari Ahmad ya yanke shawara ya taka ya je wajenta da kansa. Ko da ya fito bakin ƙofa, sai ya tarar da ɗalibinsa Inara na tsaye yana gadin ƙofar. Murmushi kawai Ahmad ya yi, ya ba shi umarnin ya zo ya raka shi. Ahmad ya dubi ɗaya daga cikin kuyangin da ke wajen ya ce, "Mu je ki raka ni wajen Gimbiya." Amma wannan kuyanga ta kada baki ta ce, "A'a, ba a shiga wannan ɓangare, daga mu kuyanginta sai ita kanta Gimbiya." Maganar ba ta yi wa Ahmad daɗi ba. Ya tsaya yana ta tunani kafin daga bisani ya juya ya koma ɗaki. Har ya isa bakin ƙofa sai wata dabara ta faɗo masa. Ya ci birki ya tsaya tare da juyowa zuwa wannan kuyanga ya ce, "Mu je na ga wajen saboda tsaro, ba wai shiga zan ba." Kuyangar fara ce mai tsaho sanye da farar doguwar riga. Tana jin abin da Ahmad ya ce ta zaro ido cikin mamaki. Abin da bata gane ba shine mai Ahmad yake nufi saboda tsaro. To amma ba mahallinta ba ne a matsayinta na kuyanga ta tsaya tana yi wa Ahmad tambaya. Saboda haka ta shige gaba ta fara tafiya, sai Ahmad suka bi bayanta. Abin mamaki, sai Ahmad ya ga sun ɓulle ta wata ƙofa wadda ta shigar da su wani ƙaton fili. Duk kewayen da Ahmad ya yi na kwana 2 bai san da wannan filin ba. Haka suka ci gaba da bin kuyangar har suka ƙarar da wannan fili, suka nufi ɓangaren arewa. Sannan daga bisani suka iso wata farfajiya mai yawan bishiyun dabino. Wannan bishiyun dabinon sun kekkewaye wannan sashi ta yadda ba a iya gano komai a cikinsa. Suna ƙara matsowa sai Ahmad ya fuskanci cewa wannan ɓangare an raba shi ne zuwa gida uku manya-manya. Abin mamaki shine hatta katangar da aka kewaye wannan waje da zinare aka yaɓe ta. Komai kawai walwali yake yi. Nan take Ahmad ya fara tunani yana mamakin irin dukiyar da ke cikin wannan fada. Suna zuwa gindin wannan bishiyu sai wannan kuyanga ta tsaya tana tunani, tana nuni da ginin da ke tsakiyar gine-ginen nan guda uku. Wancan na tsakiya na ɓangaren dama kuma na Yarima Kiri ne, na ɓangaren hagu kuma na Yarima Hassani ne. Amma daga nan babu wanda yake da dama haurawa sai su 'ya'yan sarkin su uku. Tuni Ahmad ya gama lissafin yadda zai biyo dare ya haura wannan katanga, sai kawai wani haske mai kashe ido ya haske masa ido. A zuciyar Ahmad ya gane wannan haske, amma yana ji a ransa wataƙila kawai da idonsa ne. Amma ba jimawa wanda ke ɗauke da hasken ya bayyana daga bayan wannan bishiyun dabino. Lallai Ahmad ya yi gaskiya, domin kuwa ba idonsa ba ne, gaskiya ya gani. Wannan haske hasken farar takobi ne, wato takobin Yarima Kiri Sisi ɗan sarki Behanzin, wanda suka fafata da shi a shekaru da dama da suka gabata. Kiru ya fashe da dariya tun kafin ya iso. "Ko baka zo ba, ni ma zan zo na neme ka, domin kuwa ba mu idar da fafatawar da muka yi a wancan zamani ba. Da sannu za ka gane ƙarfin farar takobi na," in ji Yarima Kiru. A zahiri Ahmad ba wajen Kiru ya zo ba, amma babu yadda zai yi, wannan fafata kamar an yi ta ne an gama. Ahmad ya fara magana yana leƙen saman benen ko zai hango Nostalgia. "Kiru, lallai na ji daɗin ganinka, domin kuwa ina neman wanda zan wasa takobina da shi nima." To a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba, ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi Magajin Wilberforce, littafi na biyu, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake karanto muku. Bisalam. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin jin ci gaban wannan labari, ku kuma danna mana alamun like, sannan kuma idan kuna da wata tambaya ku yi ta a cikin comment, zan amsa muku insha Allahu ba da daɗewa ba.
Assalamu alaikum masu sauraro.